Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Buhari Awal Gazawa TV YouTube channel. To masu kallon mu da sauraron mu, a yau kuma mun sake dawowa domin mu kawo muku kayataccen shirin namu na ra'ayin matasa. A yau za mu tattauna ne akan wannan lamarin wanda aka ce 'yan ta'adda kamar sun ba da wuya, sun aje makamansu a yankin Tillaberi. Sannan kuma bugu da ƙari, in ce an dai ce sun aje makamansu, amma kuma al'amarin har yanzu yana nan a yanda aka san shi. To ga kaɗan daga cikin sunayen garuruwan da har yanzu suke mulka, kuma gashi an ce sun aje makamansu. Daga cikin waɗannan garuruwan akwai Dogon Daji, sannan akwai Nabba, akwai Talsho, akwai Kahuge, akwai Tattagar, akwai Ɗan Bangiro, sannan akwai Sabon Yayi, sannan kuma akwai Doraji, sannan kuma akwai Tamaci, akwai Mai Toka, akwai Iskita, akwai Mai Gizazza, akwai Ijigida, akwai Tamabarjak, sannan akwai Cuɗi, akwai Indukan, akwai Bogar, akwai Hamba, akwai Tidba, akwai Runhu, akwai Bani Bango, akwai Dukkan, akwai Goru, akwai Sabon Gari, sannan kuma akwai Mai Talkiya, akwai Tsolowa, akwai Tarkasa, sannan kuma akwai Bakin Tullu, sannan akwai Hiras, sannan akwai Safalla, akwai kuma Sama Sammai. Daga cikin waɗannan garuruwan har yanzu akwai inda wa'annan 'yan ta'addan su da kansu suke son ka ɗora kamar sarkin gari kenan. Sannan kuma gashi an ce sun aje makamansu. Wannan dalilin kowa ya san shi tun asali ana yin wannan al'amarin, ko in ce wannan al'amarin daga hannun 'yan siyasa yake da sojoji. Tun asali kowa ya san haka yake. To wannan ne za mu tattauna da shi akan wannan a wannan ranar. Ku saurare mu insha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine bakon wanda muka gayyato muku domin mu tattauna akan wannan lamarin wanda aka ce 'yan ta'adda sun ajiye makamansu a yankin Tillaberi. To bakon namu, muna son ka gabatar da kanka ga masu kallon mu, duk da yake ba bakuwar fuska ba ce a wannan channel. Sannan dai za a ci ka gabatar da fuskar ka saboda baki, akwai wasu baki ne a channel din tamu.
Gaskiya ne. Bismillah rahman rahim. Sunana Rabi'u Yahya.
To Rabi'u Yahaya, muna maka maraba da zuwa. Sannan kuma kaji sunayen garuruwan da na ambato, sannan kuma kaji ko akan menene muke son mu tattauna wannan makon. Muna so ne mu tattauna akan yankin Tillaberi da aka ce 'yan ta'adda sun aje makamansu, alhalin cewa kuma ba haka bane. Wani ƙarin bayani kake da shi a wannan lamarin kai?
Bismillah rahman rahim. Wanga tsari namu na Nijar, Buhari, zan ce maka tun kan aihe mu ko tun muna ƙanana za mu cewa 'yan siyasa da manyan sojoji su ne ke tafiya suna rabka ne mana Afirka, ba ma Nijar ita kaɗai ba. Amma bari mu dawo cikin ƙasar Nijar, nan ne muka fi sani, nan ne ƙasar mu, amma duka dai muna kishin su.
Saboda kuma maudu'in akan nan ne aka ɗauko.
Akan nan ne aka ɗauko shi, amma muna iya buga shi Afirka duka iri ɗaya ce suke yi, 'yan siyasa da manyan sojoji. Na farko, mulki wanda ya wuce na shugaba Mahamadou Issoufou, akwai, in ba a manta ba, gidan kaso wanda aka zo aka buge babban gidan kaso, gidan yari kenan na cikin birnin Yamai, aka hidda wasu 'yan ta'adda, an kashe gardi gardi da yawa. To wai ina sojojin da dukkanin wani mai sa kaki a cikin Nijar, babban shi na nan, duka wani babban wani sansani na sojojin Nijar ko 'yan sanda duka yana nan cikin Nijar, duka wani manyan makamai suna nan cikin garin Yamai. Wai da Allah, da wani lokaci ne aka yi wannan?
A duba.
Ya aka yi? Ina mutane, ina wannan ikuna suke, sojoji, gardu, 'yan sanda da sauransu? Aka zo aka buge babban gidan kaso, aka hidda wasu 'yan ta'adda, aka kashe kuma wasu masu tsaro. Kaga wanga ma shine za mu muke dangantawa cewa 'yan siyasa mu da manyan sojojin mu akwai hannunsu. Bai yiwuwa a zo a ce an buge babban gidan kaso har an hidda wasu mutane har su tahi su tsira ba a kamo su ba a cikin garin Yamai kenan. To kaga muka duba kenan ga akwai hannun 'yan siyasa, akwai hannun manyan sojoji.
Gaskiya.
Kuma wanga abu suna kirkira shine dan dai su cimma nasarar mulkin su. In sun ci mulki suna iya cewa su yi wannan maganin abu. Kaga daga hidda wannan 'yan ta'adda, wannan abubuwa ya zo mana a jihar Tillaberi. Shi na jihar Diffa bar shi 'yan Boko Haram ne, shi na jihar Tillaberi shine aka ɗauka 'yan ta'adda. Kuma wannan abu akwai hannun 'yan siyasa, akwai hannun manyan sojoji. Hannun 'yan ina ne hannun 'yan siyasa yake? Yanzu ba za mu ɗauka kamar Algeria da aka liƙe. Ka gani a cikin satin da aka ce an buɗe, za a buɗe Algeria, shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya je Algeria, An yi fada an kashe 'yan Nijar. Kamata a yi magana ma tukuntun kan a yi magana buɗe boda. Wannan mutanen me maharin kashe su? Akan me aka kashe su? Saboda me aka kashe su? Saboda kaga da suka zo 'yan Nijar ma zuwa tunar zinariya yankin Algeria, su ke ba su irin abin da ake neman zinariya. To 'yan Nijar suka kai suna kawo nasu na kansu. To kenan ga namu ban riƙe wannan wani dan wata ƙasa. Kuma can ana mana kaman a kasa uku, su su ɗauki biyu, su su ɗauki ɗaya. Su kuma 'yan Nijar in suka baka wannan abin ga wannan na'ura ta neman zinariya, in kun gino ma me ake yi? Ana kasa biyu, ku ɗauki rabi, ya ɗauki rabi. Kaga na yi adalci. Na Algeria kuma sai su ɗauki kashi biyu su ba mutanen mu kashi Ka gane ko?
kashi ɗaya kenan.
To wannan fada shi ya kamata a yi maganin shi, a tsaida shi kan, saboda da aka rihe boda mun mutu, me muka yi? Ba mu ragu ba. Wata hanyar ma muna iya cewa ta gyara mu. Ka gane ko? Rihe boda da aka yi ta Algeria an yi ta ne kan siyasa. Ka gane ko? Yan siyasa suna yi mana wani abu wanda ba a yin gyara babu ɓanna, amma ɓanna ta yawa.
Ɓanna ta yawa,
dibo garuruwan kada kaza na duka babu inda ba a anshi lanho ba, kuma har yanzu ana yi. Wani garin an canza mu, sun canza ma kansu ladani da limami da mai gari. Wani garin ma mai garin ya kuna ya komo, ina ga filin gini ya komo da zama koko.
Ya kaura.
Ya kaura da garin, sun azana su na kansu, kuma har yanzu suna cikin garin. Ka gani, bai kamata ba.
Gashi an ce sun
To shi wannan buɗe boda wannan, ka gane ko, an yi shi ne akan siyasa. Kamar mulkin Nijar ko in ce Afirka, suna rubuta shi da kasan suna rubuta fim, kuma sai sun yi sayan da Allah ya. To mu kiran da muke musu, su bar yin banna ta gyara yawa.
Gaskiya.
Ka gane ko? Wannan buɗe boda da aka ta yi, ka buɗe boda kamata a yi maganar rikici wannan, tunda da cikin sati guda ne. Ya aka yi aka yi wannan rikici? Ya aka yi aka kashe wannan mutane? Magana me aka yi? Ba a yi magana ba ta wuce.
Ba a yi magana ba.
Sai suka ta wajen wani laliban buɗe bodan su. Mun ji ta gyara mu, amma mu adalcin mu da muke so a mana, da inda aka yi matse mana wuri, da Allah da Annabi a yi mana magana a kai.
Gaskiya.
Me yasa aka yi haka? Ka gane ko? Rihe boda da aka yi, an yi shi ne cikin siyasa kusan shekara 7 zuwa 8. Dan in aka zo duka waɗanda ake kamar dai nan ce maka an rubuta a fim.
Kamar an rubuta ne.
Kamar sun san wannan parti shine zai hawa mulki, ana so ba a so me, amma kuma suke mantawa da su musulmai ne. Zakaran da Allah ya so sai ya yi cara, duk wanda Allah ya sa ya hau mulki sai ya hau mulki, ba sai dole sai ka kashe rai ba. Ka gani, wannan kenan. Wannan sai mu ce shirin 'yan siyasa ne, rahe boda wannan da buɗa ta. Kaga wannan an kawo mana siyasa, banda wannan hiddo 'yan kaso da aka yi, kuma da hiddo su aka yi garin Yamai wannan 'yan ta'adda, kuma wannan abu ya fara faruwa jihar Laberi. To menene ake so yanzu a kawo wannan bayan Allah da suka kawo makamansu? Duka cikin siyasa ce ake tafe. Dan mu ce shugaban kasa ya yi ƙoƙari, eh lalle shugaban kasa ka kun yi ƙoƙari me, amma 'yan siyasa ba mu iya ciya ga partin da suka kawo wannan rudani, amma wa'annan partuttuka suna samun rudani tare da manyan sojoji. Manyan sojoji misali a ce mai laifin su na kirki, sai su nemi su kashe shi su hau, kuma su dan lokaci kalilan su ma su sa a kashe su ko a ɗarme su, wani ya hau. To kaga baka bai kamata ba. Su wannan misali sai mu ce kaman partin tarayya yana so ya kawo demokurasi ne ko ta halin kaka. To yana da kyau a matsayin ku na musulmai ku duba kan ku yi abu, ku duba. Dole ba a yin gyara sai an yi ɓanna. Ka gane? To ɓanna tana yin yawa. Dibo garurrukan gaba ba inda ba a amshi lanho ba.
Gaskiya.
Ka gane ko?
An amshi haraji.
Ana amsa haraji. Wani garin mai garin ya gudu, kuma har yanzu magana tana nan ciki, amma ana cewa wai ana gyara, ana gyara, ga inda gyara yake can. Har yanzu wasu ba su koma garuruwansu ba. Wani gonar shi kaga an yi ruwa, wallahi ba ta nomuwa. To mu yanzu abin da muke roƙon Allah, Allah ke ya ƙara sa su saboda in hatsi ya taso girma, lokacin ne za a yi ɓanna kashe mutane. A kowane lokaci suna iya zuwa su biyo hatsi su zo su kashe jama'a. Yana da kyau gwamnati su duba wannan al'amari, kuma 'yan siyasan mu ya kamata da manyan sojoji su duba irin matsalolin da suke shibka mana, saboda su in suka hau mulki wannan parti nasu yayi gyara don mace sun yi gyara. To wannan abu mun san da zaman shi, muna ganin shi, babu yanda za mu yi ne, mu talakawa ne. To yana da kyau su duba mana, su gyara mana wanga al'amarin da suke shibka mana. Akwai Allah, kuma su yi tunanin da su musulmai ne, kana iya ganewa.
Gaskiya haka ne.
Za mu dawo wajen hawan mashina. Mutane masu kukan an hana su hawan mashina.
saboda
To wannan hawan mashina, kamar yadda su suka bada doka an hana hawan mashina, an ba sojoji umarni in suka ga mai mashin su halbe.
Su harbe shi.
An ba turawa wannan doka.
Irin wannan yankin kowa ya sani irin yadda an ga bisa mashin aka amshe shi a ƙone ko kuma aka
In ma kuna da yawa kun kai, kamar mu da yanzu, kamar yadda ake yi al'adar mu ta kauye, in muka je muka ciyo kasuwa daga wani gari zuwa wani gari, in yan gari guda ne, in mun kai mu 10 muna iya tahowa mu jero. In darman arme aka yi muna iya tahowa mu jero. In zanen suna ne muka je wani gari muna iya zuwa mu taho gaba ɗaya mu 10 na misali, ko mu 20 ko mu 15. To kaga in ba a hana wannan ba, turawa suna iya kashe wannan bayan Allah talakawa.
Gaskiya.
Kun taho daga cin kasuwar ku, Ɗaurin auren ku. Wa'annan mutane kamar matasa da aka hana ku wannan abubuwa, ku yi haƙuri, saboda za a muku kishin gilla in haka kin bata faru ba.
Gaskiya haka ne, Wannan doka ba ku yi amfani da ita ba.
Muna ƙara ba ku, ku yi haƙuri. In ya so ku ga gwamnati ya gyara muku wannan al'amari. Wannan makasan mu na cikin garin Yamai baki ɗaya su ne ke kirkira mana wannan tashin hankali. Lokacin Tanja, kada ka manta, akwai 'yan ta'addar da aka ba miliyan 9, miliyan 90 90 da katakata dan su bari, kuma har yanzu suna nan cikin Palais des Congrès suna aiki.
Har yanzu suna aiki sosai.
An kashe gidan kaso, an hidda wasu, kuma da aka hudda su lokacin wannan tsatsaniya ta tashi ta jihar Diffa. Kenan muna iya cewa wannan makasan mu na cikin garin Yamai.
Na ciki.
To da haka nan mu muna roƙo ga shugabanninmu da Allah na nabuwa gabanna su bar sa ta ko mu ce Afirka gabaki ɗaya, saboda su ne manya sun ke ciki. Kaga yanzu cikin mutum, cikin garuruwan da ka lissafa, cikin mutum 10 in ka zo ka tarda cikin garin akwai mutum guda nasu.
Wannan haka ne, gaskiya ne.
Wai waya kake yi, ka raɓe ka huta daga gari kana waya, suna jin me ake. Ma'ana muna iya cewa sun samu wani application ne na gyara, ko su da kansu ma'aikatar sadarwa suna da mutane a ciki, kamar irin Airtel, Moov da sauransu, wannan layuka, hanya ta sadarwa kenan suna da mutane.
Hanya ne ta sadarwa,
Wai mai saukin ka kai magana a WhatsApp shine wanda zai baka daman mai sauƙi, ka gane ko?
Gaskiya ne.
Ko da ko gudu kai ka hidda ka yi wannan magana ka bar gari, za a zo a kashe mahaifanka ko a kama sa wata gari a halbe su.
To ka gani, ai wannan akwai matsala.
Fi sabilillahi. Kenan ya kamata gwamnati ya duba, mun ji an yi ɓannan, to a yi gaugawar gyarawa, kuma a yi gyara mai kyau. Kuma demokarasi in kuna so ku kawo, ku kawo demokarasi mai kyau, ba ɓanna ta gyara yawa ba.
Gyara mai kyau wanda zai amfani mu talakawa.
Ba a gyara sai da ɓanna, to amma ɓanna ta yawa. Garurukan ka da ka lissafa akwai wasu kamannin su haka nan. Ko ba gane ba?
Fiye da haka sosai ma.
Dan abin da in muka ce mu lissafa su zai iya bata mana lokaci, ya sa bidiyon namu ya ƙi tsawo.
Lokaci sosai ma, amma garuruwan suna da dama sosai ma.
Garuruwa wannan suna da dama. Yanzu a ce cikin gari, wai cikin mutum 10 sai an samu mutum guda nasu, fi sabilillahi. Kuma ku yan gari ya aka yi kuke haka, ana cuta muku da talakawanku da kakanninku da uwayenku? Menene riba ku a ciki?
Ba wata riba.
Kaga babu wata riba. To ya kamata ku da kanku talakawa akwai hannunku, akwai munafikai cikin talakawan da muke zaune da su cikin Nijar, wanda wannan yanki ake wannan banna.
Gaskiya ne, haka.
Masu gari, akwai wasu munafikan wanda bai yarda ba, akwai wani wanda bai yarda ba da ya kira ikuna kai tsaye aka taho neman shi, kuma har yanzu suna neman shi, kuma har yanzu bai koma cikin garin shi ba da shi da iyalin shi, ya tafi kenan ya komo wani gari.
Bisa gaskiya kai.
Kaga bai kamata ba. Kuma ana nan zamana ana gani, kuma wanga su 'yan siyasa su ne suka haddasa wanga abin dan su hau mulki a ce sun yi ƙoƙari. Mu ana ta aiki, an yi aiki. Eh, annabi ya ce koya alheri yake ka faɗa alheri ne. Eh, mun ji akwai alheri ciki, amma banna ta yawa, har yanzu tana nan, kuma an kasa da za a taro ta.
Alheri sosai.
Amma sai aka yi mana wata system wai sun bado makamansu, dama sa su aka yi kamar fim ne.
Dama ka gani, eh, dama sa su aka yi gaskiya.
Ta ina ne za mu duba kamar fim? Wannan gidan kaso da aka hudda, babban gidan kaso duk nan garin Yamai, duk inda wani mai kaki yake akwai sansanin shi nan Yamai, kuma makamman su manya suna nan. To wai ya aka yi aka zo aka hidda wa'annan mutane har babu wani soja wanda ya zo ko garda ko jandarma?
Ka duba ka gani. Gaskiya nan ma kai abun duba ne, Abun bincike ne saboda kuma a ce a babban birni.
Fi sabilillah, wannan abun bincike ne. Ka gane ko? A babban birni. Kuma an kashe wa'annan masu gadi, kuma an hidda, kuma daga hudda su wannan tashin hankali ya fara samuwa.
Duk iya iko.
Mu abinda muka sani, Boko Haram tana shigowa Difa, har ya kai misali sojojin Nijar suke shiga suke ba da lambobinsu a cikin Nijeriya, suke taimaka ma Nijeriya. Yanzu abin har ya wuce nan, ya shigo cikin Nijar.
Ya shigo cikin Nijar kwata gaba ɗaya.
Dukkanin harkan akwai siyasa, akwai hannun 'yan siyasa, akwai hannun manyan sojoji, ka gane ko?
Haka ne gaskiya.
To wa'annan mutane, mu muna kira ga talakawan wannan jihohi, ku duba al'amuran da matsalolin bayan Allah da kuke tare da su. Cikin mutum 10 ce an samu mutum guda.
An samu mutum guda, gaskiya.
Ni yanzu in ne kira daga cikin garinmu, cikin garukan da ka duba, yau an kashe ni koko a kashe uwayena.
Gaskiya ne.
To kenan talakawa ma akwai munafukai cikin su.
Akwai munafukai daga ciki, Akwai masu kansu ake
Akwai mutanen su. Kuma kira in dai da layi za ka yin kira, kowane irin layi ne kai kira da shi cikin Nijar, ka ba kanka minti 30 sai sun sani. To ta ina ne wannan hanya suka sani?
Sai sun sani 'yan kamfani. Nan ma abin duba ne.
Suna da wani turawa suka kawo musu wannan abin aikin, ko ku waɗanda suka sa su wannan aikin, ko ku su masu kafa sadarwa irin su Airtel, Orange da sauransu, wannan su ne suke su nan ma suna da mutane.
Airtel, Moov, Orange da sauransu.
Kenan wannan abin dubawa ne, ya kamata gwamnati inda hannunta ta yi gaggawa janye wanga abu, su ji tsoron Allah su janye. Kuma ku talakawa ku ji tsoron Allah kuma ku janye. Har waɗanda ke da makaman suna wannan sa su ne aka yi. Makasan mu cikin Nijar, mayaudaran mu, makasan mu, maciyan amanan mu suna cikin Nijar.
Sa su ne.
Wani ya iya cewa kaman Bazoum ne muke mawa ga magana, ba ta Bazoum bace.
Gaskiya ne.
Tun Bazoum, tun kan suke shirye-shiryen kirkira a jam'iyyar tarayya, haka Nijar take.
Haka Nijar take sosai ma.
Ba mu san wani aibu ba sai dai shugaba ya hau a kashe shi ko a kama shi a tsare mai aza wani. Kawai biyan buƙata na 'yan siyasa, kamar abin da ya taho irin lokacin bare, lokacin Tanja, kaga 'yan siyasa ke kirkirar shi a yi.
Gaskiya ne.
Kaga lokacin bare an mishi azumi na kwana 3, amma jahilai ne suka yi shi. Kuma Allah zai kama wannan.
Jahilai kai gaskiya.
Kuma ko da wai bare mutuwa shi, ko da kiyama an kai wannan azumi, ka shirya da ka kashe musulmi dan uwanka, kuma shugaba ne, ba wai shugaba ba wasa ba ne. Kaga yan siyasa ne suka sa ayi.
Ka gani?
Ba malamai ba ne.
Yan siyasa.
Akwai malamai, amma munafakan malamai.
Gaskiya.
Kaga kenan mun iya ce akwai hannun yan siyasa. To duwan ga hikima da ake mana cikin Nijar, suna nan cikin garin Yamai zamne ne suke dan san kudurin cimma burin su nasu na kansu.
Wannan haka yake.
Amma ba su tunanin Allah, su ne su tara ma iyansu Kuɗi, ko da shi tunanin su kenan su tara ma ɗiyansu, kuma bakin ciki iyan ba su tunanin wayya ne baba zai kasance cikin kabarin shi.
dukiya. Ko kuma ya ko kuma ya an kai ya tara
ko da minti ɗaya bai wani tunanin yau ya mutu a kawo shi gida kan a ce a mai sallar gawa, a sa shi ɗakin shi, wani cewa zai wala ka a sa shi ɗaki na.
Sosai ma.
Ko matan shi.
Ko matan shi.
Deja ya riga ya ƙare.
Deja ya ƙare.
Ka tara ma ɗiya dukiya haramun, ka ta ga Allah kana ganin matsala.
To ka gani?
Mulki kowane irin gala ce kake so, in Allah ya rubuto ya rubuto maka, sai ka hau, sai ka hau. To jarabawa ce, sai ka dage kai abin kirki. Yan siyasa mu da manyan sojojin mu, da Allah da Annabi, na Afirka da nan Nijar gaba ɗaya, ku yi mana aiki tsakani da Allah, ku bar haddasa mana bala'i da masifa cikin ƙasa, yana kuma daga baya ku dawo kuna mana
kuma ku dawo kuna muna wani siyasiyar
wani gyara, wani sun kawo makamai ko wani a'a, ba haka ba ne. Wanga abu da aka yi, irin rihe boda wannan, irin buge gidan kaso wannan, da wanga yan ta'adda na jihar Tillabéri, wallahi wannan abu rubuce yake. Akwai masu gidajen su cikin garin Yamai.
A sosai ma Akwai.
Ka gane ko? Tun lokacin Tanja, kamar da na magana a baya, akwai wanda an ba su miliyan 90 90, 19 da kat kat sabuwa don su bari. Akwai mutum guda wanda ya kiya, wanda kan ya kai ruga ya tsira, sojoji suka kashe shi. Shi bai yarda ba.
Bai yarda ba.
Sai aka sa saura ina? Gidan kaso.
Da inda ka kawo
Gidan kasan nan da aka sa su shine aka zo aka bige gidan kasan, aka kashe wannan garda garda ke tsaron su, aka hudda su. An hudda su sun tafi sun tsira, kuma wannan ƙananan yan ta'addoji suka taso cikin jihar Tillabéri. Ka duba garurukan ga sama da 10 wani abu da kalin sato, akwai wasu kamannin su. Wani garin an amshi lanhu, wani garin ana nan sun azame garin su, wani garin sun koro merkin garin, sun ce su ba aza musu baki ya mulke su.
Akwai wasu fiye ma da su sosai ma.
Kaga wannan ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ba gaskiya
Ko ba gane ba, ana neman tsatsaniya ne cikin Nijar. Duk gyaran da ake ce ana yi, jihar Tillabéri ga ta nan shi biki take. Akwai wasu wagada mana ta kama, wallahi ba su noma gonakin saboda sun musu noma daga gari.
Wasu ba su samun damar noma, gaskiya.
Kuma abin in ba Allah ya kare ba, kuma gwamnatin ta yi magana, waɗanda suka san suka yi magana, ka bari hatsi ya girma ya taso, gani za a kashe al'umma a lokacin za su iya shigowa gari daidai yanda ake so.
Haula wala quwwata.
To a yanzu ma ya aka ci bare hatsi ya girma ya yi duhu.
Gaskiya.
Kuma matasa, yana kiran ku matasa jihar Tillabéri da aka hana hawan mashina, ku yi haƙuri, ku ɗauki kaddara, Allah zai ba ku wannan lada. Haka shi ya yi muku alheri.
Insha Allah. Wannan
Saboda al'adar mu ce wannan, mu ce Nijar, biki, suna tsakanin gari da gari ko cin kasuwa, dole sai mun jero moto ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kuma wa'an ga mutanen da aka ba tsaron wannan jiha akan mashina, akwai masu jirgin sama cikin sojojin Nijar, akwai ma jirgin sama cikin sojojin Tura. Wutar banza ce za a yi ta baku, ka gane ko?
Sosai ma.
Za a kashe jama'a ne, za a mi jama'a kishin kiyashi.
ko Hakan da matsala.
Wai wanga su gani suke sun yi adalci. Eh, sun yi adalci. Kuma ku matasa ku yi haƙuri, ku ɗauki kaddara wanga hawan mashina da aka hana ku, saboda in kuka ce ku hausa wanga mashina, wallahi kullum mutuwa kuke. Saboda da wuya ne ka ga mashin guda na gudu daga ɗaya, biyu zuwa uku, abin da ya kai 10, abokai ne sun taso, ko yan gari guda ko yan gari abokai, ka gane, tsakanin gari da gari, mun taso daga wani gari, muna irin kutuwa mu tau tare.
hanya ɗaya,
Kenan me za a ce? Yan ta'adda ne, ana iya ba su wuta. Kuma alhali wannan yan ta'adda an sa su ne. Wanga abu rubuce yake kamar fim.
Sa su aka yi, gaskiya sosai ma.
Tun ka a hema haka ake gwagwarmaya Nijar tsakanin manyan sojoji da 'yan siyasa, kowa na bakin cikin kowa. Ya'ani su ba ƙasa suke so ba. Ka gane ko?
Babu haɗin kai, gaskiya.
Su suna son iya matsayin rayuwarsu inda Allah ya rubuta musu, amma suna son dole. Dan adam, ka gane ko, yana da gaugawa. Suna sa gaugawa ne. Allah ya rubuta sai ka hau, sai ka hau. Kada ka yarda ka share gaban zagohi. An sani ba a gyara sai da banna, amma banna tana hin yawa.
Gaskiya ne wannan. Ana ta hiyar.
Kana ga duk gyaran da ake ce ana yi, jihar Tillabéri hanzu tana nan kamar ba a yi komi ba.
Kamar ba a yi ba, gaskiya. Har yanzu
Ba a hasa amsar lanhu ba, amma shi na ga su nan ba su hawa.
Har yanzu dai za a ce
Matasa babu sana'a a ɓangaren, wasu ma ba su koma cikin garinsu ba.
ana fuskantar.
Wasu da suna an maida su ne sun koma, amma wasu ba su koma gidajensu ba, suna nan sun makale cikin wasu garuruwa.
Gaskiya haka ne.
An yi zaman ɗaukan masu garuruwa, ana yankewa bakin gari.
Har yanzu dai ana fuskantar ta'addanci da sauransu.
Saboda masu garuruwan da kansu akwai 'yan siyasa. Akwai wanda sun shiga cikin siyasa. Kuma yanzu sarauta, ko mai gari ko mai unguwa ya shiga cikin siyasa. Da mu muke aza talakawa da uwayenmu su duba wanda ya cancanta cikin family na sarki su aza.
Family na sarki.
To yanzu mayor ko mairie ko gwamnan jiha shine zai aza sarki.
zuwa da kanshi ya zaɓi
Kamar za mu ba da misali kamar sarkin Kano, wanda a waki da suna Sanusi Lamido.
Sanusi Lamido.
Wa ya canza shi? Gwamna ne ya canza shi.
Gwamnan jiha
Mu ya kamata mu canza shi, talakawan Kano ya kamata su canza shi, gwamnan jiha ya canza shi. Kenan abin ya koma sun ɗauke sun sa cikin democracy. Mu talakawa mu muka rage da mu da malamai, malamai kuma sun tsaya nan suna zagin juna. Kowa in ba addini na kake ba dan wuta ne, in ba wanga addinin kake ba dan wuta ne, kuma addini ɗaya ne ake yi.
Addini ɗaya ne, ya kamata a ce an haɗa kai.
Ka gane ko? To ya kamata 'yan siyasa.
Manyan sojoji, ku duba ga rayuwa ta mata Afirka, ku nan ga yi mana adalci. Jihar Tillabéri tana son gyara, mugun gyara, babban gyara.
Sosai ma.
Ku kuka haƙa wanga abu, ko kuka sashi 'yan siyasa, to ku gyara. Mun ji ku gyara, kun yi aiki, ku gyara. A bar jama'a su yi noma gonakinsu, su nemi abincinsu, masu saye da sayarwa akan mashina zuwa gari zuwa gari, biki, suna, da Allah a bar su yi harkokinsu.
Gaskiya haka.
Mara lafiya yanzu ya kai ana ɗauko shi ga mashin harankan sauri, saboda garuruwa ya kauce gari uku huɗu babu likita.
Babu likita, sai Gaskiya haka.
sai an zo wani gari. To amalanke kan a zo wata mace sai ga ta mutu ko dan ya mutu ko ta mutu, irin masu ciki.
Gaskiya haka.
Yan kasuwa matasa masu ci da iyalinsu da uwayensu, wannan da yawa damar ta rage musu. Yanzu in ka duba irin jihar Tillabéri, matasan da suka hito tun daga wanga misalin hawa hana hawan mashina, wallahi suna misali a kasa uku, kishi ɗaya da rabi suna nan cikin Libya, Cote d'Ivoire, Algeria. Ka duba yadda ake wano ma tashar Libya ƙarshen da ta wano ma cikin Libya, wani irin matasa ne miliyoyi, wai matasan cikin jiha, cikin gari bai ma abin ga karaman gari takwas na Libya, ka gane ku, wai mutanen gari guda ne Tripoli. Ka je Misrata ka gani da matasa suke daga shekara 35 abin da ya kasa ne. Kuma yanzu in ka duba cikin mutanen samarin jihar Tillabéri sun hiya ba aiki, an hana ka kai in ka bi ka bi kake ko menene wanda zaka samu kuɗi da mashin an tsaida. To ya kamata kun kafa da Allah da Annabi ku gyara mana wani al'amari. Ni bakin irin tsokaci na.
To Malam Rabi'u, hakika ka ɗauko zance, kuma in ce gashi saboda ƙarancin lokaci za mu iya kawo ƙarshen zancen namu. To masu kallon da sauraron mu, kun je irin ra'ayin da wannan matashin ya ba da. Ina fatan wannan ra'ayin nashi ya kai ga kunnuwan shugabanninmu, ko in ce ya kai ga kunnuwan manyanmu. To Rabi'u Yahaya, wace shawara zaka ba da ta ƙarshe zuwa ga ma'aikatanmu na Nijar, ko in ce shugabanninmu baki ɗaya?
Wallahi zan ba da shawara tun daga malamin makaranta har zuwa shugaban ƙasa. Don duk mukamin da ka hau sai ka zo sai ka fara daga makaranta yana ka hau wannan mukami. Idan ana cin hanci, abin da muke ba da shawara dai kowa ji tsoron Allah ya san aikin shi, sai Allah ya tambaye shi. Matasa ku da ke kama ma 'yan ta'adda cikin gari ake aje ku ji tsoron Allah, haka masu garuruwa, haka sojojinmu da 'yan siyasanmu. Allah ya so kai mulki sai ka mulki. Duk ƙarin galan da za a maka, Allah ya so a ƙara ma sai an ƙara maka, amma kada ka mance da mutuwarka. Bakin irin shawarar da za mu
To Malam Rabi'u, muna godiya sosai, muna so kai ban kwana da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To masu kallon da sauraron mu, a duka daga nan muka kawo ƙarshen shirin namu na ra'ayin matasa, sai kuma ku tarbe mu wani mako idan Allah ya kai mu. Muna godiya sosai. Haza wassalam, ku huta lafiya.